Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. Yau ma dai gashi kuna tare da mu, muna tare da ku. Kamar yadda muke kawo muku program ko mu ce muku shirye-shiryen mu da Hausa inda muke yi da mu da 'ya'yan dambe wanda muke babba su saƙonni a koda yaushe. To a yau ma za mu gabatar muku da wannan shirye-shiryen mu da ni da abokin aiki na Aliyu Muhammad da kuma Ali Taminato mai duniyar dambe. Saboda haka nan ba da daɗewa ban Allah da za ku ga inda za mu ɗan babbawa sauran 'yan dambe saƙo sassaƙunan su wanda aka turo musu. Ga ni ga Ali Muhammad yanzu. Aliyu Muhammad, me za ka ce?
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na miƙa saƙonni da kuma tattauna wasu batutuwa daban-daban. To wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 23 ga watan biyu shekara ta 2024. Kamar yadda masoya daga sassa daban-daban na duniya suke aiko da amana a miƙawa waɗanda suka miƙo saƙon a ba da. To a wannan rana ma akwai saƙonni daga sassa na duniya na masoya wanda suka aiko a ba 'yan dambe da ni da abokin aiki na Musbahu da kuma Ali Tamuneto. To na san a masu kallo za ku gane waɗanda suke kusa da mu. Akwai Bahagon Alkawoje, shine mai sanye da riga mai ratsin fari, sai kuma Usama Shagon Sojan Kyallu, shi ma dukansu daga ɓangaren Gurmaɗa. Wannan yaro za ga shine wake wanda ya damba da Alhassan a kwanakin baya. To masu kallo, za ku bibiye mu wannan shiri har ƙarshe domin ku ga irin wainar da za a toya a cikin wannan shiri. To Musbahu, kafin duk da cewa nawa ba yawa, na san kila naka wannan karin yafi nawa yawa.
A ta ai sako mai yawa ne.
Eh, a'a, abin da nake nufi shine Nawa ba mutane da yawa ba ne.
Eh, to ka bismillah ka fara. Okay, to bayar wanda
Yawa, ni nawa na farko dai akwai Abdul daga ƙasar Murtaniya. Abdul daga ƙasar Murtaniya, wanda shi kuma ɗan asalin jihar Sokoto ne. Abdul ya aiko da kuɗi ₦5,000. Na farko ya ce a ba Bahagon Alkawo da ₦1,000. Sannan ya ce a ba Lagada ₦500. Sai Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda ya ce a ba shi ₦2,000. Sai Autan Mamman ya ce a ba shi ₦500. Sai ni kaina ya ce in ɗauki ₦1,000. Sai Alhaji Ɗanɗa Kwasare. Alhaji Ɗanɗa Kwasare shi kuma ya aiko da ₦2,500. Ya ce a bawa Usama Shagon Sojan Kyallu ₦2,000. Ina ga wannan kusan shine zan iya cewa shine kawai sakona a wannan lokaci. Sai kuma akwai Alhaji Sani Mai Royal wanda ya aiko da Alhaji Labaran Dan Gwamba ₦5,000. Alhaji Sani Mai Royal, idan Labaran Dan Gwamba shi ma zai shigo wannan shiri ko kuma wakilinsa domin ya karɓi masa sakonsa. Alhaji Sani Mai Royal, muna godiya. Alhaji Ɗanɗa Kwasare, muna godiya. Sai kuma Abdul da ƙasar Murtaniya, kai ma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu mika waɗannan saƙuna, musuwa za ka karanto naka kafin mu mika na.
To a masu kallon mu sauraron mu dai kuna tare da mu. Alhamdulillah, a wanda suka turo da saƙonni wanda za a bayar a baya ko wanda suka turo, to akwai kwantai wanda suka ɗan rage wanda ba a bawa ba. Akwai wato Sardaunan Matasan Gedawa, Sardaunan Matasan Gedawa dai gurin ne, wanda Sardaunan Matasan Gedawa ya turo da ₦5,000, ya ce a bawa Usama ₦3,000, ya ce a bawa Aliyu ɗan jarida ₦1,000, ni Musbahu ni ma in ɗauki ₦1,000. Sannan akwai Ahmadu Abdulkarimu mai sai da babura Lero, wanda shi ma a baya ne ya turo da sako ya ce a bawa Boka na ɗan Sama'ila ₦2,000. Duk dai da ban ga Boka ba, shi ma dai yana kan hanyar ƙarasowa wanda za a bashi insha Allah. Sannan akwai Nura Kabir, Nura Kabir da ya cikakken gwarma ne, ya ce baku Alkawoji ku ci gaba da ƙoƙarin yadda kuke yi, insha Allah rabi su ma suna nan za su ci gaba da turo muku da kuɗaɗe. Yawwa, Nura Kabir shine wanda ya turo da kuɗi ₦24,000, wanda ya ce a ba Bahagon Alkawoji ₦7,000, ya ce a ba Garkuwan Yahaya ₦3,000, ya ce a ba Bahagon Yahaya ₦3,000, ya ce a ba wa Sabon Gundumi ₦3,000, ya ce a ba wa na Aisha ₦2,000, ya ce a ba wa Labaran Ɗan Ƙwambo ₦2,000, ya ce ni ma Musbahun ɗauki ₦4,000. To sai kuma ina ji dai kusan in ce na ƙarshe wanda Alhaji Shitu shi ma mai nama, Lunki mai nama, Alhaji Shitu Lunki mai nama, shi ma gura maɗa ne, wanda ya ce ya turo da saƙo na ₦10,000, ya ce a bawa Alasan ₦3,000, Labaran Ɗan Ƙwamba ₦3,000, Bahagon 'yan sanda ₦1,000, Autan Ɗan Bunza ₦1,000, ya ce musu bawon ɗauki ₦1,000.
To a gurguje dai wayannan su ne saƙonni wanda aka turo, wanda wayannan masoya suka turo, kuma muna muku fatan alkhairi da wannan ƙoƙari da kuke yi. Insha Allah da bi ku ci gaba da taimakawa yaran nan, suna jin daɗi sosai. Wallahi suna, mu ma kanmu nan muna jin daɗi, ba ma su ba.
Gaskiya ne, dan idan mutum yana dan jin wannan saƙon, zaka ga ku kalla da kyau, za ku ga duk wanda baya jin wannan saƙon, za ku ga bai cika karsasi wajen bugawa ba.
Gaskiya ne.
Za ka ga gaskiya in kuka duba kamar rannan mun dan yi wani sharhi akan waɗanda ba a turo musu da sako, za ka ga ko da yaushe kaga a yanzu ina ma inda nake nan tsaye ina kallon mutum ɗaya wanda ya zo ya zura ido yana tsammanin sako, yana da sako dai wanda suka yi bayanin
dai kai alimamu mutum ɗaya ka hango ai ga kudawa da yawa ake waye.
Eh, to ai kaga ai kan ce kudawa ne su ɗauka ko kan ce kudawa, kaga ai ka gani ba baki na aka ji ba.
Eh, to amma dai ba baki aka ji ba, ai muna yin ne su ma dan yan kudawan wasu su dan zabura su ce gashi ai ba Laifi ba ne ai.
dan zabura ba, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka tuna mutum inda zai ci loma tuwansa ai. Ba matsala.
To a gurguje, Ali da Allah dan ba ni wallet ɗina, na dan sha'afa ban ɗauki wallet ɗin na sa aljihu ba. Yawwa, domin in miƙa wa Usama sakonsa.
Ali na ji ka fara tsufa, tsufa dan fara.
Eh, to ai shekarun da ba ne ba ne Ali.
Yawwa, ai shine dan na ga Dan na ga a taƙaice.
Musu bawo jiho kawai. To Usama shagon sojan kyallu, kamar yadda na gaya maka akwai Alhaji ɗan ɗa Kusare wanda ya aiko da naira 2,500, ya ce a baka saboda wai yanda ya ga kasa alasar rawa ranar nan, wai ya baka ladin lamun ya ɗauka gara ne, ka gane? To sai ya ga da kaɗan soka masa sai ya ɗan taka waya. To ya ce gashi a baka naira 2,000.
Na gode, Allah ya saka da
Yawwa, me zaka ce wa Alhaji ɗan ɗa Kwasare?
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Yawwa, sannan kuma akwai kwantan 1,000 da kace ban baka ba ko? Ta kwanaki na manta gaskiya ya turo wannan kuɗi, na sha'afa ne ma gaba ɗaya.
Tunda ka faɗa da program.
Eh, na faɗa a wancan program ɗin. To wanda ya turo maka da 1,000 na ita ma gata da ya ce a baka.
Na gode.
Yawwa, sai Alibagun Alkawoji wanda Abdul da ƙasar Murtaniya, Abdul da ƙasar Murtaniya ya ce a baka naira 1,000, kai ma gata da ya ce a baka naira 1,000. Sai autan Mamman yana kusa shi ma akwai 500 ɗinsa, sai Lagada akwai 500, sai Bahagon wato Alhassan Garkon Bahagon 'yan sanda akwai naira 2,000 tasa. Yau to wannan shine dai sako na Alhaji Musbahu.
To alhamdulillah.
Sai kuma sorry, sai kuma saƙon Alhaji Sani Mirol na labaran dan Gwambo wanda ya ce a bashi naira 5,000. To shi ma waziri in yana kusa sai ya leko ya amsa masa ko?
Eh, a ƙarshe da tunda waziri na a ƙarshe sai mu ɗan rufe da waziri mu ɗan yi wani sharhi.
To babu laifi, babu laifi, babu laifi.
Eh, to yanzu a gurguje ga saƙon wato Sardaunan matasan Gidawa wanda ya ce a bawa Usama naira 3,000. Usama, ga wannan sako naka.
Me zaka ce da Sardaunan matasan uba? Kaga dai bai bani sarauta ta ba har yanzu.
A'a, sarauta ka ga ta yi. Ya ce kai ma baka naira 1,000.
To shine sarauta?
Eh, wannan ce sarauta.
Ni nake sai da mun rauni.
Ka fara da dafe wannan tukunna inda ya ce ka Eh, za a kawo rauni ne ai, ya naɗa ma rauni.
Amma ni rauni nace da mun ai. To shi kenan. Na Alhaji Sardaunan matasan gida, ina godiya, Allah saka da alkhairi.
Me zaka ce wa Sardauna Siraja?
Allah ya saka da alheri.
Usama
Allah ya wani mai kyau.
Eh, Sardaunan matasan Gedawa kenan wanda sakonsa a yanzu ya gabata. A sai kuma wanda muke na Amura Lokal mai sai da babura wanda za a sa ba boka boka baya kusa. Sai kuma wato Nura Kabir wanda shi ma ya ce a bawa Bagon Alkawji naira 7,000. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
A ina ga Bahagon Alkawaji kamar ya ce ya bin ma kuɗin nan mako.
A Bagon Alkawaji.
Eh, ya ce ya bin maka kuɗin.
A in yi dariya.
Ya ce kuɗin sun ishe shi.
In yi dariya bai ban mun ba. Amma in yi ci kunu ya ban mun. A to kaga bai ban mun ba kenan. To Bagon Alkawaji gashi. Ga saƙon wato Alhaji Nura Kabir. Ya ce wallahi kwana biyu da baya tun da aka maka wannan kisan ya dan shiga nukusani. Amma kwana biyu da ka dan miƙa hannunka kai wannan kisan. Sai ce yanzu kullum daga an yi damba kawai zai fara biyo channel din yana duba ya ga me yake faruwa, ya san ka fara motsa musu jikinsu, ruwan jikinsa ya fara dawowa. Yanzu kuma sun ce autan na Aisha suke jira shi ma ya motsa ruwan jikinsa shi ma su ga ya kwale musu ko mutum biyu ne.
Sun ce sun ga ba a kawo result.
Shikenan. Eh.
Yayi Alhaji Alhaji Nura Kabir, na gode ƙwarai.
Nura Kabir.
Allah ya saka da alheri. Insha Allah in dai dambe da kwanar da hankalin ku. Kwanar da hankalin ku dambe in dai ana yau ai gobe, to da Allah sai an gane guni.
To yanzu babu Alkaji, tunda Allah ya sa kana zaune, bari in haɗa maka na sauran yaran tunda da duk gasu muna tare da su.
Eh, duk gasu muna tare da su.
Kowanne idan Allah ya sa ya abin nan sai a bashi. Akwai garkuwan Yahaya wanda Garkuwan Yahayan Tarasa.
Garkuwan Yahayan Tarasa.
Shine wanda shi ma ya ce a bawa garkuwan yayan tarasa ₦3,000, ɗaya, biyu, uku, ga ₦3,000 wannan
Na garkuwan yayan Tarasa.
Yayi Alhaji. Mun gode ƙwarai.
Sannan kuma Bahagon Yahaya shi ma aka ce a bashi ₦3,000, ɗaya, biyu, uku. Bahagon Yahaya shi ma ga nasa wanda aka ce a ba Bahagon Yahaya. Yauwa, sai Sabon Gundumi shi ma ce a bashi 3,000, ɗaya, biyu.
Wanda ya koma
Eh, wanda ya koma autan Bahagon Bumma.
Autan Bahagon Bumma ko?
Gashi nan.
Sun ce ba sa son Sabon Gundumi.
To eh.
Lallai. Sabon Gundumi bai na, amma dai mai gidan shi na nan.
Mai gidansa ya karɓar masa ba, Sabon Gundumi yana da riga. To sannan kuma ga na Aisha, na Aisha shi ma.
Shagon Aishan ko autan Aishan?
Na Aishan kansa.
A shagon Aishan kenan.
Shagon Aisha shi ma wanda aka ce a bashi.
Wanda baya jiran nan ko?
Wanda baya jira.
Eh, sun ce shi rashin jiran nan nasa sai yake burge su.
Eh, ya ce aka ce a bashi 2,000, shi ma ga nasa. Shi ma a hannun Yawwa, na ja.
Yayi Alhaji.
Sannan shi ma saƙon Labaran ɗan Gwamba, tunda dai akwai waziri wanda zai zo a ƙarshe, shi kenan wanda za mu bawa a wannan lokaci. To ina kyauta zaton
Ka ba da na, okay, shi autan Aisha ba shi da sako?
Autan Aisha bai da sai na Aisha ne yake da shi.
Okay, ai da aka katin Aisha aka ko.
Eh, to, Sai dai kuma saƙon Alhaji Shitu Linkwi mai nama. Alhaji Shitu Linkwi mai nama shi kuma dama Jamus ne, wanda ya bawa Alasan, ya bawa Labaran ɗan Gwamba, ya bawa Bahagon 'yan sanda, ya bawa autan ɗan Banza. Wannan sai mun jira su, muna jira su, insha Allah rabi za su zo.
Za su zo dan Warriors.
To kafin wannan bayan Allah su zo, Ali Muhammad, sai mu dan tattauna, mu dan yi sharhi akan dambayen da suka yi a kwana biyun nan wanda aka buga wannan wasanni. Bagon Alkawaji, mu fara da kai. Bagon Alkawaji, A ranar da Allah ya sa ka jira a cikin wannan gari, da yawa mutane ana ta zumuɗin ka zo, ka zo, ka zo, ka zo nan gari, saboda ba Alasan ya ɗan dami ɓangaren Gurmaɗa da kudu, sai gashi Allah ya kaka.
Dan buɗe murya ba.
To kuma da Allah ya kaka a wannan lokaci da yawa An ce baka da
Wai ba ai musu bawa kafin ka ci gaba. Kafin ka ci gaba, ai ni na ji ina lokacin kafin bagon, lokacin da Bagon Alkawaji yake hanya. Akwai 'yan mata ne da suke waje. Ina da ranar da Alhassan ya buge a shagon Aisha. Har murna suke suna cewa ai ba hakan Alkawaji na hanya.
Yana hanya.
Eh, yana zaka ci ubanka, ba hakan Alkawaji na hanya.
To Bagon Alkawaji, a ran da Allah ya kaka kai da yawa mutane sun ce sun ga alamunka kuma baka da lafiya. Kuma ka zo dai baka nuna ka katse ba, ka zo ka shiga wannan wasa har aka yi wannan wasa aka tashi. Duk dai da an riga an bige ka, amma ka ce lafiya ko baka lafiya, ba mu labari me ya faru.
Gaskiya yanzu tunda Allah ya sa ya samu sa'a yanzu duk abin da faɗa za su ce eh, tunda ya buyin dole in dinga kame kame. Amma Allah ya riga ya shaida ya sani. Ko na zo ban da lafiya daga gida, maman mu ta ce min kada in zo tunda ban da lafiya. In bari in warke da yadda bone na samu ta da na zo. Baban mu shi ma ya ce wani tunda baka lafiya kada ka je. Kada ka je. Nace su bari dai ina iya lallabawa. Kuma ga sai Allah ba ko na zo na wallahi ban da lafiya. Aka yi damben nan, ni karan kaina na san damben nan da wuya in fita Saboda lalle in ba samun sa'a shi ne ba a farko na buge shi, na san da abin ya yi tsawo, na san dole gajiya ni zan faɗi da kaina.
Kai labari. Tunda baka jin daɗi.
To amma da yake kuma yanayin damben kuɗi na je musu damben kuɗi su yi haƙuri in zo.
Ko faɗo a kai.
Ko faɗo ne in Allah suna tunanin zan samu, to kuma wallahi damben na samu. Amma na ce musu su yi haƙuri a jira gaba gaba ai yawa gare ta.
To yanzu an ga kawo ne dan an ga yanzu haka fara sallaman mutum biyu.
To yanzu ina so wanga dambe da muka shiga.
To.
In mun je Lagos mun dawo, ko kuma in an gama nan in Allah ya sa mun je Lagos mun dawo, to ina so wata rana ko can Kano ko nan Bambarewa ko kuma dai ƙungiyoyin su samu da damben kuɗi da shi a maimaita shi.
A maimaita.
Saboda don Allah bari akwai abubuwa buga raina da Allah ya ba da sa'a. In ban fara wasu Wallahi yanzu kan da alhamdulillah.
In dai yanzu ka samu lafiya. Eh.
Gaskiya yanzu kan ga an buge ni to sa'a ce an samu.
To Halima mu ga Usama na.
To Usama, wato ana ganin ka kamar yaro. Wai amma wai dan wani a kwamin ya ce wai kuru ne ba yaro ba ne. Wai haka ne kurun ne?
Yaro ne ni.
Eh.
Yaro ne ni.
Usama, An ga baka kai ƙarfin damba da Alhassan ba, amma an ga ka kama shi.
Ni kawai.
Kuma sai baka lamuni. Eh, sai ga ya taka waya. Wai me ya faru ne Usama?
Ai shi gani yake yi hannun shi bare.
Amma wai da gaske kafin ku taka damban nan ka je ka ce masa kai ka tsaya mai dan wani ba gara ba ne, ka ga masa haka?
Ce mai ne ya tsaya mai dambe ba fushi. Kuma ka ɗauke ni yaro.
Eh.
Eh, haka na faɗa mai.
Yawwa, ashe ma ka ga masa gaskiya kenan.
Na faɗa mai dar.
To gashi an yi damban, kuka yi damban har Allah dan baka nasa kaɗan kaɗan tsikare shi. Usama, yanzu ya kake kallon dambanka da kai da Alhassan Idan ta ƙara haɗawa.
Wallahi ko yau ya zo ina yi. Wallahi ko da yaushe.
Gaskiya ne. Wani shiri to kai?
Ni a tafa nake, ba shirin da na roƙon Allah ne kawai.
Usama, kaɗan ina ne ma da asalinka?
Ni haifaffen ɗan Kaduna ne.
Kai ɗan Kaduna ne? To me dai baka Gurmaɗa kuma?
Kawai ra'ayi.
Kana Kaduna ka tsinci kanka Gurmaɗa, bai ko a tsince ka a kudu ko a tsince ka a Jamus a ganka a Gurmaɗa.
Kawai ra'ayi na ne.
Ra'ayinka. Ka kai shekara nawa a Gurmaɗa? An ce damun ka taɓa yin arewa, ka taɓa yin kudu, da gaske ne?
Na dai taɓa yin kudu, taɓa yin arewa.
Ali Muhammad. Ajewa suna cewa ka san da Gurmaɗa tsoro ya ga irin kisan da suke yi, sai ce gwanda ya koma cikin su.
Sai ce goma ya kuma Gurmaɗa?
Tun ina ƙaramin yaro na koma.
Tawa na dai yasa dai iya dai ya sarrafa.
Ko tsoro ga kaga irin kisan da suke yi, kace goma ka koma cikin su?
Cin amana ta kudawa suke yi, ka gane? Sai sojan kyalle ya ce ya ɗauke ni ya komar da ni Gurmaɗa tun ina yaro a maƙera.
Aka bari.
Eh. Sai ka koma Gurmaɗa. Shekara nawa kenan?
Gurmaɗa. Tun an kai shekara irin 8 ɗin
An kai shekara 8. To yanzu wasu suna cewa wai kila fa tunda dama an ce duk wanda kaga ya bar Gurmaɗa ya ƙara komawa wani waje, wai dama ba asalin Gurmaɗa. Kai ma ana tunanin wataran wataran yanda su shaƙe suka bar Gurmaɗa suka koma kudu, su me sunansa?
Garkuwan Dutse, Bago Mai
Bago Mai Bulala suka bar Gurmaɗa, su Dogon Mamman, duk dama ba asalin Gurmaɗa bane. Kai ma an ce wataran wataran sai ka bar Gurmaɗan nan.
Shi wanga da amana na.
To.
Wanga shi da amana na.
Ai ka bar shi ya magana mana. An ce kai ma wataran wataran sai ka koma Gurmaɗan nan, sai ka bar Gurmaɗa ka koma inda ka mutu.
To mai gida, ai ni ba zan ce ne ba, kamawa take yi ko ba haka ba.
Komai na Allah ne.
Kai ma an ba su ma kila an ba sa duba ma ko?
A ai ba wai ba a dubawa ba, ko ba haka ba.
Eh, to ga saboda kana dan samun ko Ko kuma aka su aka saye ka aka saka maka wasu manyan kuɗaɗe.
A idan ka ga manyan kuɗi.
To ai
Da wani abun dan kuɗi ake yin sa ko?
Gaskiya ne.
Inda sai kudu ko Jamus zo su saka maka wata yar 200,000 ko uku ko wata yar biyar. Ya kake gani?
Gaskiya to.
Ai zaka ce babu alkali tube kawai mu sare ta ko? Eh.
Ai yaƙi ɗan zomo ne kawai.
Ko?
Wallahi.
Dan zomo ne, wato bai gudu kenan. In ka an ce zomo gudu kenan ko Usama?
Yaƙi ɗan zomo ne.
To Usama, Musubawu, kafin mu ci gaba ga babu alkawo jana.
Tana kawo.
Babu Alkaji, da yawa za mu gani a harshashe, za ka ga cewa a wani in ya zo daga ɓangare kaza da ya fito, za a ce ka ai wane mun ga alamun kiwonsa. Babu Alkawaji, a abinci mai kafi sha'awa? A I, mai kafi sha'awa?
Abinci? To na samu tuwo ne ya samu.
To ka me, to me?
Na samu ne tuwo.
Miyar eh?
Miyar kuɓewa ta ishe ni.
Miyar kuɓewa ta ishe ka? Kaga na ji an ce ko da matsa su sha kunu su shafa a ciki. Yau ban ji ka kawo kunun nan a farko ba.
A to ai abinci an ka ce.
To abin shafa.
Yawwa, abin sha, ai kunun nan shi ma ya isa.
To babu Alkawaji, yau sai aka ce an gayyace ka guri nan, aka zuba maka kunu da ƙosai can gefe, can aka sa shinkafa da naman kaji aka ajiye. Idan ka fara zuwa, wanne za ka fara hara?
Aka sami?
Can shinkafa ce.
Da naman kaji ta sha miya.
Da naman kaji sama.
Shinkafa?
Nan kunu, eh, nan kuma kunu da Da ƙosai a je gefe.
Ƙosai. Ya sha suga.
Idan ka zo ana sauke ka wannan gurin, wani abincin za ka fara hara?
sha suga.
Aka ce bismillah.
Kan bulawal saboda
Ga kunu dai, ga kunu dai.
Da ƙosai.
Ga ƙosai, sannan ga shinkafa can da naman kaza.
Ga ƙosai.
Haɗa ƙosai, kunu dai wanda ka sani, kunu ya sha.
Ya sha shuga.
A tudi ba. Ka san kunun da muke so ba shi na aka
A'a, kunu fa irin na garinku.
Kunu. In an yi kunu an ce kunu, to ni ka san ba Bahaushe nake ba.
To.
Kunu an yi kunu babu gurori. Ila ai kunu ya raga ta ka dai sha abin ka dai kawai dai.
Ya A'a, me agurori?
To ai ka san nace ba Bahaushe nake ba.
Eh.
Ni ba Hausa shi da Hausa.
Gaya? Ka san gaya?
Ka ila akwai da masara ake yin Masara ake.
Da masara. To wannan kunun da ka saba sha.
In kunu a ce kana shan kunu kana taunan gurorin nan.
Yawwa, kana jin kura-kura a ciki kenan.
Haka wallahi haka kana sha haje ba over.
To yanzu sai kaga wannan kunun mai kura-kura can, kaga shinkafa da naman kaji.
Ya sha naman kaji cinyoyi.
Ba dalla bane. Ai kunu dai in dai an samu wanda ya iya kunu, ai kunu na yafi.
Kunun zaka hara?
Kunu ya Naman me?
Naman kajin duk ka bar su.
Nawa.
Usama, me zaka hara kai in aka ce kai ne?
Ni ai kai ga naman kaza.
Aha.
To a taƙaice musu bawo kafin mu karkare wannan shiri, babu alkawoji.
Ko kai.
Na san kana cikin jimamin kisan da Alasan ya maka. Ko? Kuma amma an ga Alasan ko da shi yana zuwa ya baka fansa. Amma yanzu kuma an ji kana cewa wai ko yanzu a ƙara samun kuɗin ban kuɗi.
Eh, to ai ka san menene?
Eh.
Damben namu. To duniya na son dambe. A fahimta? Idan ran Lahadi ne, har ma Allah sa ma kada sa komai. In dai ran Lahadi ne gida akwai mutane, gida ya cika, ka ƙasa ko naira yana nan ina nan. To za mu je sai mu yi dambe mu samu alheri.
Haka ne.
Amma ni in babu jama'a irin wannan dambe, to ko an samu alheri ba za a samu alheri wanda zai kai Lahadi ba, ka fahimci Hausa? Amma idan ga jama'a ran Lahadi ne gida ya cika ma gani gashi an ɗauko takin shi an ɗauko takin an haɗa, kamin a yi dambe za mu kama kuɗi. To an kashe mai kuɗi, an kashe min kuɗi, ko yana jin ƙarfi ga jiki sai mu shiga hili mu tsine wa juna. Mu shiga cikin hili, to nan ne za a yi wanda za a yi kare da goyon kura.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? Amma irin ran banza ni ina son ni Allah ɗaya ne aka yi, Allah ɗaya sa abin a cikin raina, amma na so a yi shi ran Lahadi don man sahi. In za Kada a sa ko ne.
Aliyu Ahmad. Babu alkawaji, ka bige ɗan yalan arewa. Amma da muka ga ka bige ɗan yalan arewa ya taso. Eh, babu ɗan yalan arewa ka bige shi, sai aka ga ka ci yatsa. Kana haka. Wai kamar kisan kana nuna bai ma ba.
Ai Allah ɗaya na sa abin da aka yi.
Wannan kisan da kai bai yi ma ba?
Akwai abu gare na har yanzu. Allah dai ba da sa in ci gashi.
Bai yi ma ba nake so ka gaya masa saurare.
Ba zan faɗa ba don kada a gano abin.
Eh, amma wannan kisan bai ma ba.
Amma Allah ɗaya sa abin da aka gare na. Allah ɗaya sa abin da aka gare akan mutum guda.
Musu bawu lokaci na hararan mu.
Duba da yanayin
Na san cewa
Akwai wani ana ce mai ko Ayuba ne daga can kasan mai, ana ce mai Ayuba ne, ina gani ina wani gari yake can kamar shanga yake. Ya ce min shi yana so ya turo min kuɗi, amma shi bai sai da za a yi ba. Ya ce don wai ya an shi lamba, ya ban san inda ya samu lamba na ba, ya yi magana ya ce shi ya yanzu bai ɗauko babu alkawari
To yanzu ka yi masa magana ga Aliyu Muhammad gani kuma ka yi masa godiya ba kafin ya turo.
Ayuba gani ga baban Musbahu ga alɗan jarida, sannan ga nan kuɗin su altaminato.
Duk wanda ka turo ma.
Ga munan Ayuba mai magana babu alkawaji ne na. Wannan wanda ka kira wanda kace baka yadda kace garin mu kuna so kun haɗa alheri kuna ku turo min da kuɗi don ba ku sai da za ku yi ba. To ku bi YouTube ɗin su duk akwai lambobin su, dole kun ka kira zai miƙo min da sako.
Insha Allah.
Kun ji ko?
To.
Ayuba.
To masu kallo, lokaci na hararan mu, duk da cewa tayam ya bai kamata a ce mun karkare wannan shiri ba, amma saboda wasu uzurruka za mu karkare wannan shiri mu shigo da wazirin Labaran Dan Gwamba shi ma domin ya amsa wa Labaran Dan Gwamba sakonsa na wanda aka aiko masa. To a babu alƙawari na godiya da wanda zai mika wa mai gidansa. To ni kamar yadda na gaya maka dai akwai saƙon mai gidansa shine wanda na Alhaji Sani Mai Royal, wanda ya ce a bawa mai gidansa Labaran Dan Gwamba. Ga shi waziri, sai ka amsan wa mai gidanka Labaran Dan Gwamba sakonsa na naira 5,000 ɗaya.
To godiya muke Alhaji Sani Mai Royal.
Ga saƙon Alhaji Sani Mai Royal.
To godiya muke.
wanda kace ya ce a ba Labaran Dan Gwamba.
Godiya muke Alhaji Sani Mai Royal, mun gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗawa.
Amin, amin.
Allah ya sa.
Alai Sani Mai Royal, Allah saka muku da alkhairi. Wannan ƙoƙari da kuke yi wallahi wala makaɗa wala mu 'yan duka Muna muku fatan alkhairi da wannan abu da
Godiya muke. ɗan dambe wala ɗan jarida, kowa na godiya.
Allah saka da alkhairi.
kuke, sako da kuke.
Amin, amin.
To Ali Muhammad, ga kuma sako wato na Alhaji Nura Kabir wanda ya ce shi ma a bawa Labaran Dan Gwamba naira 2,000. Sannan akwai a bayan shi sai wannan bawan Allah mai suna Alhaji Shitu a Lunkwi Mai Nama, wanda shi ma ya ce a bawa wato Labaran, ya ce a bawa Labaran naira 3,000. Kaga kuɗin Labaran sun tashi naira 5,000 kenan. A mai gashi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Yawwa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ga wannan sako.
To godiya muke.
Da na Alhaji Shitu da kuma Mai nama wanda ya ce a bawa Eh, Lunkwi Mai Nama.
Alhaji Shitu, godiya muke, mun gode. Mai nama na Lunkwi ko? Lunkwi Mai Nama ko?
Eh, yawwa, shine wanda ya ce a bawa Labaran.
A ba Labaran Dan Gwamba. To wakilin sai ya ansa.
Naira 3,000 ga wakilinsa Waziri.
Wazirin Dan Gwamba.
Wanda shi ne ya karɓi wannan sako.
To Allah ya saka da alheri.
To Waziri, alhamdulillah, kamar yadda mutanen nan suke turo da wannan saƙonni Ga makaɗa, ga 'yan dambe, ga mu kanmu 'yan jarida ga baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Waziri, wani fata za ka musu?
Fatan da nika musu, ubangijin Allah ya ƙara arziki da wadata, kuma Allah ya buɗa musu kamar yadda suka yi mana, kuma Allah ya ƙara kawo waɗansu masoyan wanda ke turowa kamar yadda suke yi. Muna godiya, muna godiya, mun gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗa da mu da su, Allah ya bar zama tare, Allah ya bar zama tare don alhorma annabi.
To, masu kallon mu da sauraron mu dai, kuna tare da mu kamar yadda kuke kallo, gani ga Wazirin Dan Gwamba kamar yadda kuke kallo. Kuma waziri, akwai wanda ba zan manta ba lokacin da kake dan yi musu dan waƙe-waƙe, muna live lokacin da muke haska.
Eh, muna live ko?
Yawwa, wanda suke gani suna cewa, "Waziri, muna jin daɗi da taɓo mu da kake yi." Mutanen Saudiya ne da mutanen Cote d'Ivoire da mutanen Cotonou.
Da mutanen Libya ko?
Da mutanen Libya.
Wannan gaskiya ne.
To, fatan alkhairi a gare su a
Ina musu godiya, godiya nake, na gode, Allah ya saka da alheri. Irin bibiyan mu da suke, suna jin daɗin sha'anin da muke yi.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara arziki.
To, Ali Muhammad.
To, wazirin Labaran Dan Gwamba, na san lokaci na hararan mu da cewa akwai gagarumin wasa da za a buga a wannan gidan dambe, shine wanda kamfanin Dambe Warriors ya zo zai buga wannan wasa a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa ranar Ladi 25 ga wannan wata. Wani ɗan ƙarin haske za ka mana kan wannan wasa da za a buga na Dambe Warriors?
To, Ali Muhammad.
Wanda kusan za mu iya duk ɗan damben Najeriya ba wanda bai zo wannan gida ba.
To Ali Muhammad, ko yadda na ji suna faɗa, sun ce ai waɗansu wai za a zo a yi screening ne.
Za a yi dambe.
Za a yi dambe kuma.
Eh, ai dambe shine screening ai.
Yawwa, to za a yi screening A fidda gwani.
A fidda gwani.
To kana gana da wa'ancan tsofaffi 'yan damben za su zo?
Duka kowa zai zo. Su Ali Kanin Bello, su Mai Takwasara, su Bahagon Mai Takwasara, su 'yar duk kowa, su Ramadan, kowa zai zo.
Su Ramadan.
Kowa zai zo.
To ubangijin Allah ne hasken da zan ƙara mana, ubangijin Allah ya sa da suka zo lafiya, a yi lafiya, a tashi lafiya, shi nake fata. Ko ba haka ba, kuma ku samu abin da za ku nema a ciki. Kuma Allah ya kawo mana arziki da mu da ku gaba ɗaya, fata yana alheri kenan.
To, amin.
Eh, muna fatan haka, idan suka zo lafiya su tashi lafiya, kuma kowa ya samu abin da Allah ya kawo shi samu.
To musu babu lokaci na hararan
To masu kallon mu, kar ku manta muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, muna sai da maganin sanyi, kar ku manta. A duk lokacin da kuka buƙata, in Allah da za ku iya nemo. Sannan akwai riguna wanda muke sai da su, facing cap da t-shirt wanda muke sai da su na Gurmaɗa da Jamus da Kudawa. Duk wanda yake so, insha Allah da biye mana waya, za duk inda yake za a tura masa da wannan riga da facing cap na supporter ne wanda aka yi su, insha Allah rabi.
To muna godiya masu kallo da lokacin da kuke ba mu. Idan wani lokaci wani sako ya sake dawowa kuma, za mu ƙara tattara waɗanda kuka ce a bawa, mu miƙo musu hannu da hannu kamar yadda kuke kallon mu ɗaya bayan ɗaya. Muna godiya masu kallon mu da waɗanda suke turo mana sako da ma wanda duka ba su samu damar turowa ɗin ba suna da niyya. Allah ba kowa dama da kuma arzikin da zai turo da irin wannan saƙonni. Muna godiya, Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum.